Wannan dai ita ce ziyarar aiki ta farko da babban hafsan sojan ƙasa na ƙasa, Laftanar Janar Olufemi Oluyede, ya kawo jihar Zamfara a ci gaba da rangadin aiki da yake yi a jihohin Arewa maso Yamma. Ya dai yada zango a helikwatar gamayyar sintirin Fansar Yamma da ke nan Gusau, inda ya karɓi bahasi game da yadda wannan sintiri ke gudana daga kwamandan sintirin, Manjo Janar Oluyinka Soyele. Janar Oluyede ya bayyana gamsuwa da irin gagarumin nasarar da wannan sintiri ya samu cikin watanni 3 da suka gabata, musamman ta ɓangaren karya lagon Lakurawa da kuma hallaka wasu tarin jagororin 'yan bindiga da suka addabi wannan yanki.
In the last few months, we killed very prominent bandit leaders like Sama'ila Boka, the likes of Boderi, all those ones are dead.
Babban hafsan sojin ƙasar na ƙasa to sai dai ya nanata buƙatar da ke akwai ga al'umma da su ƙarfafa tare da ci gaba da bada goyon baya da haɗin kai ga dakarun sintirin, musamman ta ɓangaren riƙa ba su sahihan bayanai na sirri cikin lokaci. A helikwatar Birgit ɗin soji ta ɗaya da ke nan Gusau kuwa, Janar Oluyede ya gana da kwamandan Birgit ɗin sojin, Birgediya Janar Ofurum Timothy, da kuma dakarun soji da ke zuwa filin fama, inda ya jinjina musu bisa sadaukar da kai tare ba su tabbacin cewar zai bunƙasa lamuran samar da kayan aiki da kuma inganta jin daɗi da walwalarsu.
So, look forward to better days. We are going to try collectively to make the army better.
Wannan ziyarar aiki ta farko da babban hafsan sojan ƙasa na ƙasa ya kawo a jihar Zamfara dai ana sa ran ta ƙara ƙarfafa jami'an tsaro, musamman dakarun soji, a fafutukar da suke na kawo ƙarshen ayyukan ta'addanci a jihar Zamfara da ma yankin Arewa maso Yamma ɗungurungum. Jamilu Ibrahim Gusau, Labaran NTA.